Yau za mu yi magana akan wani renin hankali da masu da'awar addini wasu daga cikinsu suke yi wa al'umma a yau. Zancen shine, za a zo a daƙile ka a ce maka tsaya iya inda su wane suka tsaya, kar ka wuce gurin. To wai wannan labari akwai al'ajabi a kansa. Waccan aya za mu fara da ita kafin in zo wasu hadisai ko ƙwaya biyu ne a cikin waɗanda zan yi manuniya a kansu. Mu dai mun san tun manzon Allah yana raye Allah ya saukar da waccan aya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Mun san tun annabi na raye Allah ya ce daga yau, a yau ɗin nan, a yau ɗin nan mun kammala muku addini. Kuma duk abin da Allah ya ce ya kammala shi ba a buƙatar baƙon ra'ayi ko baƙon hukunci a ciki. Allah ya riga ya gama duk abin da ɗan adam zai rayu da shi na hukunci, Allah ya riga ya kammala shi. Ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, shine ku bi abin da Allah ya ce ku samu zaman lafiya, shine ni'imar addini kenan. Na yarda muku musulunci shine addini. To bayanin da nake so in yi wanda ake yi wa al'ummar duniya renin hankali da shi saboda dalilin rashin duba mai Alƙur'ani ya ce shine, yanzu bari misali da wani littafi yanzu nan da ke kusa da ni wanda ake cewa Fawaid Majmu'a. Marubucin littafin nan tsakaninsa da annabi, ko kuma mu ɗauka kamar yadda suka faɗa, daga hijira zuwa haihuwarsa shekara 1173 annabi baya duniya, 1173. Amma abin mamakin sai ya zo ya ce wai zai tato hadisai masu kyau da marasa kyau. Da Allah, wannan wace irin magana ce wannan? Ya Allah ya ce in dai addinin nan, in dai wannan rubuce-rubuce da aka ban mana addini ne ya kammala, an tace, an gyara, an tsefe, an faɗi ƙarya ga inda take, an faɗi gaskiya, ta ya mutum zai zo bayan shekara 1173 ya ce kuma zai zo ya tace addinin nan? Kuma littafin nan da ya shirya sai da ya kawo hadisi 1434 wanda gaba ɗayan sai ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To idan har wancan mutum yana da dama bayan annabi da shekara 1173, yana da dama da zai zo ya tace wani abu a addini wanda ba gaskiya ba ne, ni yau waye hana ni wannan damar? Yomu da muke da rariya ma ta musamman wanda da kaga abu ya saba wa ayar Qur'ani shikenan, dama ba addini ba ne, rubutun Yahudi ne ko rubutun munafikai. To idan har wancan mutum, Malam Shaukani, Allah ya kara mana lafiya, idan har wancan mutum ya yi wannan aikin bayan annabi shekara 173 ya zo ya tace hadisan ƙarya guda 1434, to yau kai waye hana ka in ka ga na ƙaryar ka tace? Wannan shine damfarar da muke magana kai yanzu. Da yake addinin na Allah tsayayyen addini ne, baya buƙatar gyara, baya buƙatar kwaskwarima, baya buƙatar ragi, baya buƙatar ƙari. Akwai ɗan da ya isa ya zo ya ce zai wa Alƙur'ani irin wannan, ya zo ya tato wata aya, ya zo ya ce wannan ayar an gane ba daidai take ba? Shi yasa wallahi da ka bar Qur'ani ka samu matsala, ka bar annabi, ka bar Allah, ka bar musulunci, kuma zaman lafiya ya riga ya ƙare maka. Abinda kawai zan ce zaka iya yi, zaka iya yin harbata mati, ka kafirta wanda kaga dama, ka zagi wanda kaga dama, ka kafa hoton wanda kaga dama, kai mai kazafi, kai mai suna, wannan na san zaka iya. Amma a hujjance dai addini a ce annabi ya bar addini shekara 1000 da wani abu, wani mutum ya zo wai in yana da kaifin ƙwaƙwalwa da tunanin da zai gano a cikin addinin da aka bari akwai ƙarya, akwai shirme, har ya tato ta, to babu shakka duk wani ɗan adam ma yana da wannan yancin. Bari in ɗauki wasu hadisai guda biyu da ya kawo a ciki wanda har yanzu kuma sun ruɗe suna magana a kansu. Maganar da ake ta yi kwanan nan wadda aka ce maganar dogon wando ko sakin wando ya riƙa yin ƙasa da inda ake cewa idan ƙafa. To a cikin wannan littafi nashi ya kawo wannan hadisi a cikin shi, wato wannan littafi da ne magana a kansa na Imamu Shaukani, yake cewa alamatul munafiki, alamar munafiki ta ɗawili. To dala mu lura da wannan hadisi, ya ce alamar munafiki ta ɗawili sarawilihi, tsawaita wandansa ya sauka ƙasa da ma'alwalla da muke cewa ko kuma idan ƙafa. Ya ce da kaga wanda ya wando ya sauka ƙasa da wannan gurin, kaga munafiki. Wannan hadisi ne aka ce ƙala Rasulullahi, amma mai wannan Fawa'il Majmu'a da ya zo sai ya ce wannan hadisin na ƙarya ne, bayan ya same shi shekara 1000 da ɗaruruwa.
A aje an rubuta. To yanzu mu abin da suke nuna mana ma irin wannan addinin, mu yanzu wanda suka zo baya sun fi na farkon ma hankali, tare da cewa baka da wani ilimi da zaka zo, in dai addinin nan na Allah ne, in dai shi annabi ya bari, baka da ilimin da zaka zo kai wa na baya gyara, sai dai na baya ci maka gyara. To dama karatun abin da yake nunawa, dama ba addinin musulunci bane, dan ba dan da ya isa mutum ya tsuguna tabarman manzon Allah ya ce ya rubuta abu in dai addinin ne, wani ya zo shekara 1170 da wani abu, kuma ya zo ya ce wai wannan abin da ya rubuta har ƙarya ne, har ya kawo guda 1434 ya ce duka ƙarya ne. Yanzu abin da wani hadisin yake gaya mana, an ban mana shi a rubuce, an ban mana shi a ka'idance. Yau ya zo shekara dubu da wani abu, shi kuma ya ce na ƙarya ne. To karatun shine, in ma wancan zancen za mu ɗauka na farkon, kuma shi ya fi cancanta ma a ɗauka. Yanzu duk mutumin da ka gani ya saki wandonsa ƙasa da wannan gurin ya zama munafiki, shi ko munafiki a gurin Allah ɗan wuta ne. Saboda haka shi yasa zaka ga mutanen nan gaba ɗaya inda addini ya dosa ma, wallahi mafi yawancin su ba san me addinin ba, sakin wandon me. Ya zo sake cewa salatun da imamatin ta'adilu kamsa wa ashirina, sallah da rawani tana daidai da sallah 25. In kai sallah ɗaya da rawani, sai ka yi salloli 25 a baka ladan wanda ya sallah ɗaya da rawani. Suka ce idan kuma juma'a ce kai da rawani, ta'adil saba'ina juma'a, tana daidai da juma'a 70 wadda aka yi ba rawani. Wannan Shaukani da ya zo a cikin littafinsa shafi 176 sai ya ce wannan hadisan ƙarya ne. To tambayar fa, shi ya zo bayan sahabban shekara 1170 har da uku. Kuma dama wannan ba kintacen ma rubutun gaibu ne, ba shi da tabbas. Idan ka ɗebe 1445, ka ɗebe 1173, shekara nawa ne duka zuwansa duniya? Idan addinin nan na gaskiya ne na Allah, ina ya samu yancin gyara addini ya fitar da ƙarya har dubu da wani abu? To ashe haka ne, ya yi ƙoƙari, ya yi aiki. To mu ma yanzu muna da yancin in mun ga ƙaryar mu ce ƙarya ce. Kuma basirar da aka ba shi ba annabi bane, shi ba sahabin annabi bane, shi ba jikan annabi bane, shi jikan annabi ma bai san shi ba, Allah ma bai san, a jikokin annabi ba su san Allah ya halicce shi ba, annabin bai san Allah ya halicce shi ba. To ta za ka daƙile min ƙwaƙwalwa ka ce wai in tsaya inda magabata suka tsaya? Ina yayi tunanin da ya gano ƙarya an aje ta shekara 1700 da wani abu, da 170 da wani abu? Saboda haka wannan daƙiliya ce ta ƙarya. Har daga nan duniya ta tashi, duk abin da aka zo da shi da sunan addini, in ka kara shi da ayar Allah, kaga yana wa ayar Allah wulaƙanci, yana wa ayar Allah na ƙasa, yana wa ayar Allah menene ƙari, to wannan abin ƙarya ne, ko da wa aka yi wa tambarin. To annabawa fa, ka duba ka ga suratu Yusuf, wanda Allah ya ba mu labari, yake cewa hatta izastai asar rusul wa zannu annahum qad kuzibu. Sai da aka kai lokacin da annaba suka fidda rai cewa lallai fa an shirya musu ƙaryar da ba su san iyakarta ba. Saboda haka maganar cewa yanzu za a daƙile ka akan tunanin wani mutum ba ilimi ba ne, ƙarya ce. Abinda kawai za ka zo min da shi, aya ta faɗa, eh, duk wanda ya saba wa aya daga yau har tashin kiyama mu ma za mu saba masa. Wannan shine saƙon da za mu isar a cikin wannan shiri na Jahilci Ya Fi Hauka Wuyan Magani. Allah, mun gode maka da ka nuna mana littafin da ba a yi maka gyara a ciki, ba a yi maka ragi, ba a yi maka ƙari. Duk wani addinin da ba Allah ya shirya shi ba kuwa yana cike da irin wannan ruɗanin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.